Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, an wuni lafiya, ya gida, ya aiki kuma. To madalla. Malam, muna tambaya ne a bisa kan mara lafiya. Kamar yanzu harkar da ta shafi iska ne muke so a tunatar da mu kenan, kamar menene da wata cikin a cikin Alƙur'ani wata sura da wata sura ce ya kamata kenan mu riƙa karantawa, zan miƙa ba ma yara.
Assalamu alaikum. Kurin ki tambaya me ni abin da na sani zaki mara lahiya tabbata. Shi dai Qur'ani duka abin da karanta ba lahi ba ne ba, amma irin ana ga iska ce karanta Bakara da Annabi ya ce da sa batala ya magana inda yake karanta ta shi dani bai zuwa. Su ne irin wannan. Da karanta Fatiha tabbata a sunna, karanta mai abin aljannu ko hauka magana Fatiha ta kitab. Sai kuma addu'o'i na sunna irin rashin lahiya ɗora hannu a jikin mara lahiya karanta irin su wanda manzo Allah ya ce don da je ganin mara lahiya ya karanta mashi wannan addu'a, in dai ba kwanan shi ƙare ba Allah zai ba shi lafiya. Shine Allahumma ga ta addu'a as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an shifiyaka, namiji ne, in mace ce an shifiyaki, ki ne ka namiji ka mace ki kuran. As'alullah al'azima rabbal arshil azimi an shifiyaka, alƙawa bakwai hannun ka sama abu. Sai karanta Allahumma rabban nasi azhib ba'sa washfi wa anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Ita ma ana ɗaura hannu kamar la ya karanta mishi ukun ko ayi bakwai ba matsala bace ba. Shine assalamu alaikum.